Baba, mama, ga 'yarku za ta tafi gidan aure, tana roƙon aikin gafara cikin zama da kuka yi da ita. Ya yiwu ko ta kawo miji da ba kwa so, kada ku la'ance ta, ku sa mata albarka, domin aure nufin Allah ne. Ku yi mata addu'an albarka na iyaye domin ta zama da albarka cikin gidan aurenta. Bari Ubangiji Allah ya taimaki iyaye su sa wa 'ya'yansu albarka. Amin.
Babana, ka sa mani albarka domin zan tafi gidan aurena. Mamana, ki sa mani albarka domin zan tafi gidan aurena. Babana, sai wata rana. Mamana, sai wata rana. Kawayena, sai wata rana. Ni kam zan tafi gidan aurena. Yayana, sai wata rana. Antina, sai wata rana. Yanuwana, sai wata rana. Ni kam zan tafi gidan aurena. Babana, ka sa mani albarka.
Albarka.
Domin zan tafi gidan aurena.
Za ta tafi baba.
Mamana, ki sa mani albarka.
Albarka.
Domin zan tafi gidan aurena.
Za ta tafi mama.
Babana, sai wata rana. Mamana, sai wata rana. Kawayena, sai wata rana.
Tana muku bankwana.
Ni kam zan tafi gidan aurena.
Allah ya ba ku naku. Amin.
Yayana, sai wata rana. Antina, sai wata rana. Yanuwana, sai wata rana.
Ayya.
Ni kam zan tafi gidan aurena. Cikin zaman da muka yi, iyayena, in na yi laifi ku yafe mani. Cikin zaman da muka yi, yanuwana, in na yi laifi sai ku yafe mani.
A cikin zaman da kuka yi, ta saba muku, ku yafe mata.
Babana, ina roƙo ka yafe ni.
Wannan gaskiya ne.
Mamana, ina roƙo ki yafe ni.
Aure nufin Allah ne.
Yanuwana, ina roƙo ku yafe ni.
Waɗanda ba su samu ba, Ubangiji Allah ya ba ku domin ita ta samu nata.
Yayana, ina roƙo ka yafe ni.
Eh, yaya tana roƙo ka yafe mata.
Ina roƙo ki yafe ni.
Anti, ke ma ki yafe mata.
Ƙannena, ina roƙo ku yafe ni.
Gobe akwai kuskure.
Ni kam zan tafi gidan aure Babana, ka sa mani albarka.
Yafe mata. Albarka.
Domin zan tafi gidan aure Mamana, ki sa mani albarka.
Za ta tafi baba. Albarka mama.
Domin zan tafi gidan aure Babana, sai wata rana.
Za ta tafi mama. Sai wata rana.
Mamana, sai wata rana.
Sai wata rana.
Kawayena, sai wata rana.
Lallai.
Ni kam zan tafi gidan aurena. Yayana, sai wata rana. Antina, sai wata rana. Yanuwana, sai wata rana. Ni kam zan tafi gidan aurena.
Allah ya sa miki albarka.
Cikin zaman da muka yi, ikkilisiya na, in na yi laifi ku yafe mani. Cikin zaman da muka yi, makwabtana, in na yi laifi sai ku yafe mani.
Makwabta, ku yafe mata. Ita ma ta yafe muku.
Fastona, ina roƙo ka yafe ni.
Baba fasto, ka yafe mata in ta yi Membobi, ku yafe mata.
Ina roƙo ku yafe ni. Makwabtana, ina roƙo ku yafe ni.
Makwabta duka, tana roƙo ku yafe mata.
Ni kam zan tafi gidan aurena.
Za ta tafi gidan aure, sabuwar rayuwa.
Abokaina, ina roƙo ku yafe ni. Ƙawayena, ina roƙo ku yafe ni. Dukan jama'a, ina roƙo ku yafe ni.
Yafe mata domin za ta shiga sabuwar rayuwa.
Ni kam zan tafi gidan aurena. Babana, ka sa mani albarka.
Albarka.
Domin zan tafi gidan aurena.
Za ta tafi baba.
Mamana, ki sa mani albarka.
Albarka mama.
Domin zan tafi gidan aurena.
Za ta tafi mama.
Babana, sai wata rana.
Gaskiya ne.
Mamana, Sai wata rana.
Sai wata rana.
Kawayena, sai wata rana. Ni kam zan tafi gidan aurena. Yayana, sai wata rana. Antina,
Ku sa mata albarka domin ta samu 'ya'ya na gari, ta samu zuriya na gari.
Yanuwana, sai wata rana. Ni kam zan tafi gidan aurena.
'Yata, da ni da mamanki mun yafe ki a cikin zama da muka yi, kuma mun sa miki albarka. Ubangijin Allah ya albarkace ki. Ki tafi ki gina gidanki. Koyaswa da muka miki mai kyau, ki yi aiki da shi, ki Kaunaci mijinki, ki kaunaci 'yan uwan mijinki, ki kaunaci kowa, gidanki zai zamanto da albarka idan kika yi haka. Mun ba da gaskiya, Ubangijin Allah na sama zai bi tare da ke, kamar yadda ya ba mu izinin mu albarkaci 'ya'yanmu. Mun albarkace ki, Allah albarkace ki, ki je ki haifi 'ya'ya na gari, ki kafa gida na gari. Allah ya taimake ki. Amin. Albarka mama.